Ya waye, ba gidanta na kwana ba, dama ɗin wani gida na ajiye ta ina haya. Sai aka kira ni aiki tun da daddare, aka kira ni zan je duba mota a Malali. Da na zo gidan sai muka gaisa, na ce mata to ni zan je aiki, ina sauri. Sai ta ce mun to shikenan, ba damuwa, Allah ya tsare. Sai na cire naira 10 10 sai na ba yara na, ta ce musu sai su. Na fita zan tafi, sai na dawo da lafiyar nan ne a jikina. Sai na ce ya aka yi? Na ce singlet ɗina. Sai ta ɗauko min, sai na sa. Na fita sai ta yi kayan, ta ce ya kira ni. Na dawo cikin gida, ita ce mun za ta je makarantar Malama Madiya, ta gayyace su wa'azi, malamin su ta kira ta. Sai na ce mata to shikenan, babu damuwa, to yaran nan fa? Sai ta ce mun babu damuwa, za ta dawo ta samu ta musu abin da za su yi. Kuma dama tana koyarwa a islamiyyar da take ƙarfe 2 na rana.
Wato malama ce?
Malama ce na makaranta. Ɗaliban malam, ɗaliban su Malam Umar, ɗaliban su. Na tafi, na hau mota na tafi. Ina can ina cikin yin aiki, sai wani ya kira ni da wata baƙuwar namba. Da na ɗaga sai muka gaisa da shi, sai ya ce mun kana da mata Ummul Khairi? Sai na ce eh. Sai ya ce mun ta ce NDC kake aiki? Ya ce eh. Kana NDC ne? Na ce ina Malali. Sai ya ce mun to an samu matsala ba, kana ina ne? Na ce ina cikin gari. Sai ya ce to matanka ta zo da sunan tana neman wani makaranta za ta je wa'azi, amma mutane sun kama ta suna zargin ta ta saci yara. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce makarantar malamin Madiya kenan. Abinda na fara gaya mai, sai ya ce mun lalle haka ta gaya mai. Sai ya ce mun to makarantar ba unguwan yake ba, amma ta tsaya tambaya, shine aka zo aka same ta haka. Sai ya ce mun wannan abun fa ba ƙaramin magana ba ne, ina da wakili. Ina ɗaga waya sai na kira abokina mai gidan kuma Suleiman, shi ma mai unguwa ne. Sai na ce mai kaji halin da iyali na take ciki. Sai ya hau mashin sai ya tafi. Yana tafiya sai na kira shi, sai ya ce yanzu nan ya zo wurin, bari ga shi ga mai unguwa. Sai na sake kiran shi, sai ya ce mun kai, babu komai, Allah ya ai makaranta za ta je wa'azi. Sai na ce mai eh, ni na duba waya na yanzu na yi missing lambobi, ba ni da lambar malamin su yanzu, amma bari in kira a je a samu malamin a mata bayani. Sai ya ce mun to shikenan, babu damuwa, yanzu mutane sun yi yawa a wurin nan, bari ya yi ƙoƙari ya kira DPO a ɗauke ta a zo police station. Mun yi waya haka da shi, sai na kira wata yayana wanda tana nan ƙasa tana zaune, sai na ce mata ga halin da nake ciki, iyali na gashi gashi, saboda mun zauna gida ɗaya da ita. Shine sai ta ce mun to bari yanzu ta yi ƙoƙari, ai malamin ma za a iya samun ta a gida. Sai na ce ai tana wurin wa'azi. Ta ce bari ta kira ta a waya. Sai na sake kiranta in ji ya ake ciki, sai ta ce mun ai ta kira malama, malama ta ce mata to bari ta kira Malam Umar, suna tare da shi ma, shi yake wa'azi a wurin, zai je wurin. Suna station ne ko suna wurin? Nace suna tsallake. Daga haka ina cikin aiki, ba ni da mota ba, ke ba aiki. Sai ya ce mun wannan ba ƙaramin abu ba ne. Sai ya ce mun ka hau abun hawa ka tafi. Sai na hau mashin daga Malali na zo Kawo. Ana ta kira na waya, ana ta kira na, aka ce a police station, wannan abu ba mai yiwuwa ba ne. Sai na tare mai mashin, na ce nawa zai kawo ni Maraba? Sai ya ce 2,000. Na ce mu je. Kafin haka na kira wani yayana wanda shine sanadiyar zuwa na nan.
Malam, a taƙaice dai sun kashe ta. Allah ya gafarta mata.
Ina sauka mashin aka ce
Allah ya gafarta mata. Allah ya gafarta mata.
To akramakallah, kusan a iya cewa wannan lamari a gaban ka ya faru na wannan lamari, kuma duk da ita ma kusan a iya cewa ɗalibar ka ce.
Ai ba kusan ba, ɗaliba ta ce. Ɗaliba ta ce, kuma a tare da taimaka mana take da sauran makarantu, mu ne muka sata. Kuma ni ne nake wa'azi a Tasihul Iman, nake muhadara. To ƴan makarantansu sun taho, ƴan makarantansu sun taho. Ita kuma bata san wurin ba, ta zo ta samu wasu mata tana tambaya ina ne ake wa'azin nan na makarantar Malama Mardiya. Kawai matan nan suka sa ihu suka ce ɓarauniyar yara. Idan ɓarauniyar yara ne, ina yaran da ta sata? Da wasu yaran a gani?
Amma kai ta yaya aka yi ka samu labari aka zo ka samu matan?
Ai waya aka yi mu aka ce maza maza in zo police station, gashi na an zo da ita. Na zo ba da shaidan cewa wannan malamin ba makarantar mu na Irshadul Umma da take kasan Maraba, mu tana daga cikin malaman da suke karantawa wurin. To da suka zo lokacin jifa yawa, yan sanda sun yi ƙoƙari bakin gwargwadon iyakan yawansu, abin ya rinjaye su, an fi ƙarfin su. Nan take suka jawo ta, suka kashe ta, suka ɗauki mashin ɗina da na zo da shi.
A dalilin ka cece ta?
Eh, garin mu cece ta. Aka suka ɗauki mashin ɗina suka ɗora akai suka banka wuta.
Yanzu dai an ce ta an ƙona
Ta rasu.
Ga sunan mijin na da kuka ce?
Aliyu.
Dan wannan gari ne?
Eh, dan Maraba ne.
Da ka je masallacin Hijira kana gangarawa ga wannan. Dan haka wannan mata ɗalibar mu ce. In ɓarauniyar yara ne, to na yaran ta satan?
Babu.
An turo musu cewa an ganta da yara biyu, yaran wa? Ina yaran suke?
Da gaske ne ana cewa akwai 'ya'yanta lokacin da wannan lamari ya faru?
Kwarai kuwa, 'ya'yan da ƙanana sun zo lokacin sun ce da wuta.
La ilaha.
Saboda tsabar rashin bincike.